Tasha ma zai iya kasaransa. To da yayi niyya, sai dai an ce dawo. Matarsa za ta haihu sai dawo, Allah ga misali. Allah ba mu nasara. To amma in dai sunansa matafi, to zai fara kasaransa. Ba sai ya jira daga nan ya je Kaduna ba, ko ya je Zaria, ko ya je daga tsalle, sannan ya ce zai nafi kasa. Insha Allah. Na. Na. Idan mai sallar farilla, waye zai bayyana? Na'am, na'am.
Wanda ya zo da niyyar maghrib zai zauna, ba laifi tunda shi ba.
Wato idan mutum ya zo zai nafila a masallaci, sai tadda mai magriba yana yi, sai ya jona ɗin mai magriba. Idan mai magriba ya raka ɗaya, ya yi karanta Fatiha da sura a bayyane, ya tashi ya kawo ta biyu, Fatiha da sura a bayyane, sai zauna zaman tahiya, shi mai nafila sai ya zauna a tahiyarsa, ba zai miƙe ba. Sai mai magriba ya miƙe kawo raka ɗaya ta uku, zai karanta Fatiha kawai a asirce, sai ya zo su haɗe a zaman tahiya, sai liman ya sallama, shi ma sai mamu ya sallama. Idan aka zo aka san haka, shi mutumin da ya zo zai sallan magariba sai tarar da liman yana sallah, ashe nafila yake, ya kabbara sai bai ji karatu ba, me zai ɗauka? Zai ɗauka yana raka'a ce ta ƙarshe. To tunda mamu ya riga ya shiga ciki, ya shiga kurkukun liman, ba zai fita ba. Me ya kamata yi? Shi mamu sai ya karanta Fatiha da sura a bisa ƙauli wanda yake akwai duba a kansa. Wani suka ce a ya bi limamin, to da limamin zai karanta Fatiha da sura a asirce. Akwai saɓanin malamai, shin idan liman yana sallar magariba, inda zai bayyana ya ɓoye, ko inda zai ɓoye ya bayyana, shin akwai ƙauli a kansa? Wani suka ce zai ba'adi, wani suka ce zai ƙauli, wani suka ce ma ba zai ba, ba bai ɓata sallah ba. Suka ce daga cikin hikimar da yasa ake bayyana karatu a bayyane sallar magariba da sallar isha da sallar asuba, to mutum ya zo masallaci ya gane ina ne liman, ina ce alƙibla, saboda karatu yana bayyana. Amma sallar azhar da la'asar dama ka gansu, baka buƙatar sai ka ga wannan. Asalin ya kasance ma a sallar magariba, azhar da la'asar ana jin karatun sura da yake kan da sallar, kaga a bayyane ne, a asirce ake jin sa. Saboda wannan idan ya zo ya samu limamin yana yi, to sai ya bi shi. Idan ya raka ɗaya suna tare, ya raka ta biyu, idan an tashi shi liman mai raka a biyu na fila kenan, sai ya zo na ya sallame, kai sai ka tashi kawo raka ɗaya. Kaga mai raka uku ta magariba ya samu, shi kuma ya yi filas. Wani suka ce a'a, babu laifi in ka kabbara ka gane cewa lallai nafila yake yi, to ka karanta Fatiha da sura da sautin za ka iya da kanka, amma kar ka bari ka jiyar da shi. To wasu kuma wannan rikicin ne ba sa so, suka ce to in aka ne kai sallar kai kaɗai mana. Babu laifi idan mutum ya zo masallaci ya ga wani na nafila, an riga an sallah a masallaci, ya koma gefe nafilarsa. To amma wannan jam'i yayi ba jam'i ba, yayi me sallah shi kaɗai. Amma muddin ya haɗu da wani ya zama jam'i, zai samu ladan jam'i insha Allah. Wa alaikum salam. Hudu. Uku. Wannan comprehensive sallah kenan. Comprehensive sallah kenan. Gaskiya wannan akwai hadari. Ba a haɗa farilla da nafila su tafi gaba ki ɗaya. Inda haka ne an sallah in yi sallah isha sai kawo ɗaya wuturi kawai shikenan, ya zama raka'a biyar sallah isha. Shi bai haƙura ba. Nafila gaskiya ya kauce sunna. Ya kauce sunna. A gaskiya bai daidai ba. Bai daidai ba. Kamata lokacin da aka zo za su miƙe su kawo raka'a ta huɗu shi ya zauna. Bai haka ba.
Kuma aka ce ya daidai. Allah kiyaye. Ala adam. Alaikum salam. Na. Ajiye? Na. A saka da alkhairi yake magana ɗazu da yake cewa mutumin da yake matafiyi ne ya zo gari, mafi falala ya sallarsa shi kaɗai ta ɓangaren ƙasaru nake nufi. Saboda ƙasaru akwai lada biyu. Idan ku bi jama'a yana da lada ɗaya. Saboda yin ƙasaru rangwame ne daga Allah, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko ya bi tsabin Allah da zaɓin annabinsa, sunna ce. Idan kuma ya yi shiga cikin jama'a aka yi limanci ya daidai, ya bi su inda za a yi huɗu, inda zai bi aka yi huɗu, shikenan. Ba da matsala. Ba da matsala. To amma idan ya so ya bi sunna ta ma'aiki sallam, hadisin mun karanta Imran bin Hussein sallam a duk tafiyarsa da zai yi bibi yake raka a raka ta sai da Umar ma in ya zo Maka abin da yake kenan. A sallan shi ma ya kwana ya zauna a garin Makka lokacin da aka buɗe Makka darare har 18, wata ruwayar 19, wata ƙasa da haka. In ya sallame ya raka'a biyu sai ce ya ku mutanen Makka ku tashi ku cika sallah fa inna qaumun safar. Haka wannan abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau. Sawa'un ka samu matafiya kun yi tare ko ka kai kaɗai. Bisa an ce mutum ma in a hotel ya sauka ya zauna a hotel ɗinsa ya sallarsa a hotel. Annaba da misali za ka iya haɗa kai sallar magariba da isha a lokacin isha mafi tsawo ƙarfe 12 dare ko ƙarfe 1. Duk kana harkokinka da ya kai ka garin. Sallar azhar da la'asar ka kai ta zuwa ƙarshen lokacin la'asar. Kana abin da ya kai ka. Duk shari'a ba ta hana ba. To amma idan mutum ya hau jirgi, ai idan mutumin da ya hau jirgi ya san tafiya yake, musamman jirgi ya ja da baya ya tara ƙasa irin jirgi ya kewayo nan ya kalli inda zai yi, dama yana tsayawa tukunna ya kunna inji su zafi ga baki sannan ya fita a guje. Ka san matafi ne. Allah kiyaye. Ka san jirgi da ya tsaya. In ku jirgi ya tsaya, tsayawar da wahala a ciki. To mutum na hawa jirgi ya danganta ga inda zai je. Zai je Abuja, zai je Kaduna, zai sallarsa ƙasar a cikin. To wasu malamai suka ce an fi so ya gane ina ne alƙibla. Wannan shine ƙaunin mafi inganci, saboda ba nafila bace. Ba nafila bace. Annabi ya kasance in zai nafila sai ya fuskantar da dabbarsa zuwa alƙibla sai sallarsa. Kuma baya damuwa duk lokacin ta kauce in ta jiyo ko da 360 ta yi ba zai damu ba. Almuhim yau ya samu asali alƙibla. Saboda haka idan mutum ya samu alƙibla a kamfas zai tambayi masu jirgin ina ne ƙibla ko ina ne hanyar Jidda, sai ya juya akan kujerarsa sai sallarsa. A zaune ya halatta ya sallah a zaune in kafet ɗin ba ta da kyau, babu tsarki. Akwai jirgin da yake babu tsarki, kofin giya zai iya barewa a ƙasa, wasu takalminsu babu kyau irin wannan. Amma masallacin da ke jirgin da yake very neat mai tsafta, ya halatta ku sallah ko akwai inda yake tsakanin wajen inda ake ba da abinci, sai ku sallah ku a wajen. A samu limami a raka'a biyu, ma mun shayi sallah a cikin jirgin ƙasar. Ko cikin nutsuwa za ka yi. Idan abin ya hargitse ma akan kujerarka za ka yi rangume kan rangume, kana zaune muddin kana kallon alƙibla. To idan mutum ya bi wannan kaga babu laifi. Sannan magana akan wato shi ma shan ruwa ga matafiyi, ita ma rangwame ne daga Allah, rangwame ne daga Allah. A sannan ya kasance in zai tafiya yana sa sahabbansa su yi. Zai ce akwai hadisi na Aisha take cewa na gani tare da ma'aikin sallam kowa yana shan ruwa banda ni da ma'aikin sallam. Da shi an sallam nasa daban ne. Yasa akwai khitabun li ummati, sallam yana magana wani sa'in ga al'ummarsa sai ba su rangume da sauƙi. Wani sa'in shi kuma Allah ba shi nasa directives din, dokoki nasa wanda ake samun bambanci tsakanin kiyamul layli gare shi da tamu. To amma dai rangwame ne azima.
To a ina ne mutum zai fara shan ruwa? Shine lokacin da aka kira shi sunan matafi ya hau kansa. A lokacin da ƙasar ta hau kansa, to haka lokacin da ya kamata ya sha ruwa. Alga misali, mutum zai tafi umra daga nan sai ya je Abuja. Shikenan, lokacin azumin Ramadan ne, suna hawa jirgi ƙarfe 5 na asuba, ba sai ya sahur ba, ina so sha ruwa. Minti 5, 15 ta yi, za a fara kawo masa abinci a cikin jirgi. Shikenan, zai ci abinci ko da matafiyi ne. To amma idan ya je garin Makka, shin zai yi ƙasar ne? In ya je garin Makka, shin zai sha ruwa ne? A'a. Nan shi ɗan gari ne kuma matafi ne. Baka bai kamata ya ce watan azumin Ramadan ba zai azumi ba saboda shi matafi ne. A'a, to ya zo garin ibada ne. Kuna ibada ta kawo shi. Kan mutum daga Kano zai tafi Kaduna. A hanya zai sha ruwa, zai kasaru. Amma idan ya je Kaduna, shi bako ne a can, zai azumin sa a can. Kuma zai kasarinsa, zai sallah cikin mutane. To saboda haka a lokacin da aka ce wani matafi ne, zai kasaru ta hau kansa, to ya halatta ya sha ruwa a cikin tafiyarsa. Sawa'un tafiyan nan a cikin jirgin ruwa ne, akwai jirgin ruwa mai ni'ima wanda saboda girman jirgin ruwan ba a gane ma yana tafiya. Ba irin kenu ba ne, irin kwale-kwalen nan ana tambal-tambal da kai. Jirgin ne wanda ba ka san ma yana tafiya. Haka jirgin sama shi ma irin wannan, ga AC a ciki, ga inda zaka miƙe ƙafarka ka tabbacinka ba wahala. Saboda asali shari'a ta ɗora wannan rangwame ne akan tafiya wacce take asalinta mafiya wahala ce. To ni ce ai jirgi ba wahala, an ce wa ga maka? An baka assurance zaka sako lafiya ne? A duk wanda ya hau jirgin sama sai da Allah yi. Duk wanda ya hau jirgin ruwa sai da Allah yi. Babu tabbas zaka sauka lafiya, ba tabbas zaka koma gida lafiya. Kaga ashe mutum na cikin dai wannan haɗarin. To saboda haka ya halatta mutum ya kasarinsa, ya halatta mutum kuma ya azumin sa ko kuma ya sha ruwa. Har aka samu saɓani akan wanda suka ɗauki ra'ayin na Aisha cewa mutum ya azumin sa shefi, amma fi aula mutum wato sha ruwa shefa alkhairi kuma shefa lada. Asallam ya kwaɗaita da wannan insha Allah. Tayyib. Ma tsaya akwai tambayar ko mu tsaya? Tayyib, aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.